Na yi.
Eh, ka danna? Yau wato sarkin waƙa, tambaya ce da ni.
Yawwa.
Muna samun matsala idan mun saka. Da na ce zan yi maka bidiyo, to ba na so a yi wani comment na shirme akai. Na ce sai ga ni ga ka zan maka wannan tambayar. Idan na ɗaura waƙar ka sound, sai jama'a sun taru sun taru, sai a ɗauke sound, mutane su yi ta jin haushi na da ni da kai a TikTok. Me yake faruwa da ake ɗauke sound?
To wannan matsala ba ni kaɗai ba ne nake da ita, akwai mawaƙa da dama da suke da ita wanda suke aiki da kamfaninnikan da suke distributing waƙoƙi. Su ne suke sauke waƙoƙin nan, ba mu ba ne, amma dai yanzu za mu yi iya ƙoƙari don ganin cewa mun gyara wannan matsalar a daina samun ta. Ai muna yin waƙa ne don mutane su yi waƙar mu ta tafi duniya. To me zai sa mutum zai ɗaura waƙar mu kuma mu cire masa?
Gaskiya ne.
Insha Allahu za mu gyara wannan matsalar, ba za a sake samun ba daga nan zuwa
Gaskiya ne. To kun dai ji abin da yake faruwa, ba daga mu ba ne ba. Za a gyara komai da komai. Ni babban bakin ciki na ma wata waƙa da ta zo kekin ka bani soyayya, ni kuma tun da A kai dai
Kuma na baki ƙauna.
Na yi.
Eh, ka danna? Yau wato sarkin waƙa, tambaya ce da ni.
Yawwa.
Muna samun matsala idan mun saka. Da na ce zan yi maka bidiyo, to ba na so a yi wani comment na shirme akai. Na ce sai ga ni ga ka zan maka wannan tambayar. Idan na ɗaura waƙar ka sound, sai jama'a sun taru sun taru, sai a ɗauke sound, mutane su yi ta jin haushi na da ni da kai a TikTok. Me yake faruwa da ake ɗauke sound?
To wannan matsala ba ni kaɗai ba ne nake da ita, akwai mawaƙa da dama da suke da ita wanda suke aiki da kamfaninnikan da suke distributing waƙoƙi. Su ne suke sauke waƙoƙin nan, ba mu ba ne, amma dai yanzu za mu yi iya ƙoƙari don ganin cewa mun gyara wannan matsalar a daina samun ta. Ai muna yin waƙa ne don mutane su yi waƙar mu ta tafi duniya. To me zai sa mutum zai ɗaura waƙar mu kuma mu cire masa?
Gaskiya ne.
Insha Allahu za mu gyara wannan matsalar, ba za a sake samun ba daga nan zuwa
Gaskiya ne. To kun dai ji abin da yake faruwa, ba daga mu ba ne ba. Za a gyara komai da komai. Ni babban bakin ciki na ma wata waƙa da ta zo kekin ka bani soyayya, ni kuma tun da A kai dai
Kuma na baki ƙauna.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Magajin Ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka ki sai kar ki sake a baki labari. Hirar nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa. Domin gode. Assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu aka gamu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To, ga jarumin mu ta cikin fim ɗin Mai Bleaching. Me zaki ce da wannan fim mai suna Mai Bleaching? Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum.
Ki ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Firdausi Ibrahim, wanda kuka fi kira da Jaruma.
Eh.
To ni abin da ya ɗaure min kai ya kuma ba da mamaki akan wannan aikin. Tun lokacin ina zaune a gida kafin in fara bleaching, kafin ya yi min wannan damfara damfaran, dan ni ban saba da irin wannan a fuska na ba.
Eh, kina yar baka.
Eh, ina yar bakata.
Eh.
Sak mahaifiyata take ta ce mini, to samarin ba sa zuwa kaza da kaza. Dan Allah ki fara bleaching, ba ki ga kawarki ba ne kullum in ta zo fresh take, ke ko kin zo na wata duna da ke.
To ke me yake sa ki kuka a fim ɗin nan? Ko dai duk an ce ki yi bleaching kin ƙi yi ne?
To ni abin da yake sa ni kuka da yawa, na farko bleaching ɗin da ne, kalli fuska na yadda ta fara daga fara bleaching ɗin, kuma in na ce zan daina mahaifiyata ta ce ban isa ba. Na biyu kuma ƙawata ta takura min, ban san me yasa ba, ita tana yi kuma ba ta so in yi.
Eh.
To kuma ni ban san ko gashi nan dai.
Fim ɗin Mai Bleaching kenan, yanzu haka muna kan ɗaukar sa. Yauwa, ku jira mu ƙarshen watan nan insha Allahu za mu fara sakin wannan fim mai suna
Mai Bleaching.